Sai mai tambaya daga malam yana ce, malam, ko za a yi mana nasiha akan wasu masallatai da kan sa ƙananan yara don jan sallar tarawih?
To, yaro ƙarami dan ya jagoranci sallah ba za a ce babu sallah ba. Amma sallah babbar ibada ce.
Haka.
Da wato abu na farko da ake buƙatar liman ya zamto bayan kasantuwarsa musulmi, ana buƙatar ya zamto cewa masanin Alƙur'ani.
Haka.
Ko dai ya haddace shi ko ya iya karanta shi da kyau, ko da wani guri ya haddace.
Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya ummun nas aqra'uhum likitabillah.
Na'am.
Wanda ya fi kowa iya karatun Alƙur'ani a cikin mutane shi ya kamata ya jagorance su sallah.
Na'am.
Kaga wannan yaro ne shi, saurayi ne shi, kwarijo ne shi, idan ya zamto cewa ya fi kowa iya karatun Alƙur'ani shi ne ya zamto, shi ya fi kamata ya zamto limami.
Liman. Na'am.
A wasu ruwayoyi kuma ya ummun nas aqdamuhum qira'atan.
Na'am.
Wanda ya fi su tsohuwar karatu, tsohuwar ƙira'a.
Na'am.
Domin ka sani Alƙur'ani gwargwadon yadda ka jima kana maimaita guri, gwargwadon yadda zai zamto ya zauna a harshenka.
A harshe.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa a'lamuhum bis sunnah.
Na'am.
Idan duka daidai suke a wajen karatu, to wanda ya fi sanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin sallah bayan kuma karatu akwai wasu hukunce-hukunce da suke da alaka da sallar wanda za su iya tasowa liman idan ya zamto cewa ba shi da fiƙihu zai iya rikicewa, ya zamto sallar taku ta rikici.
Gaskiya ne.
Ko ƙabli ko ba'adi ko wasu matsaloli da suke iya bujurowa, wanda in shi masani ne ya san ya zai juya abu.
Ko ba dai. Gaskiya ne.
Wato a gaskiyar magana, wasu daga cikin waɗanda ake sakawa don su jagorancin sallah, idan ka ga yanayin su kawai karatun kawai suka iya karatun ko ba tadabburi, domin da masu wasu tadabburin sa, to irin waɗannan ko da suna da karatun Alƙur'ani, inda akwai wanda suka iya karatun Ƙur'ani, ya kamata ya zamto cewa a gabatar da su.
Na'am. Gaskiya. Na'am.
Saboda dai Ƙur'ani ɗaya ake haddacewa, in ka haddace na haddace shikenan.
Gaskiya ne.
Maganar sunna kuma tana da me? A ruwaya ma wa in kanu fil qira'a fi sunnati sawa fa akbaruhum sinnan, wanda yafi wani shugabanci.
Wanda ya fi shekaru.
Eh, domin ai jagoranci musamman na addini. Anan Usman, wato shekaru suna ƙawata jagorancin addini.
Suna da tasiri. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ka san wani ya taɓa rubuta min saƙo ce min yayi gafarta malam, kamata yayi kai ne zaka ringa yi wa Malam Usmanu tambayoyi yana amsawa, domin shi ke da furfura, shi kuma ya fi dacewa a ce ya zanto shi ne malamin, kai ne ɗan jaridar.
Eh, kai ma gashi. To.
In ce masa gaskiya ne, saboda la'alla ya ga haibarka da shekarunka da gemunka, ko ba haka ba?
Gaskiya. Shekaru? Gaskiya ne. Kai ka yarantarka.
A'a, mahallin shahid ma kaga wannan magana ce.
Gaskiya ne. Haka ne.
Kuma yanzu da can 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 a galibi mutum baya zamtowa malami sai da yan wasu shekaru.
Tabbas. Gaskiya, gaskiya.
Yanzu ne za ka ga mutum kamar yaro tun bai aure ma ya sayi data ya kafa yana zagin wanda suka yi zamto kakanninsa.
Nan da nan ya cimma wani wallahi tallahi.
Wannan musifa ce daga cikin musifin duniya.
Wallahi tallahi. Wallahi malam. Wallahi malam.
Ko?
Abu tarbiyya.
So abin akwai matsala.
Gaskiya.
Saboda haka amma idan ya zamto guri babu kuma wanda zai jagoranci mutane sai yaron kuma shi ya iya karatu, to bayan da aka iya.
Gaskiya ne.
Don dai maganan wato iya karatun wani abu ne mai girma sosai a cikin harkar.
Yana da muhimmanci a sallah.
A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
akwai wani saurayi ko mai ƙaramin shekaru wanda garinsu yana kan hanyar fatake.
Na'am. Na'am.
Daga garin Madina sai an wuce ta garin sa'an nan a je garin Madina. To mutane idan suka je ciranin karatu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan suka dawo sukan yada zango a rijiyar da ke bakin garinsu su ɗan yi ƙara ƙara guzurin ruwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka dai.
To suna yawan maimaita abin da suka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamto cewa shi yana tsitsinta.
Allah sarki.
Da manzon Allah ce ya ummun nasu aqra'uhum likitabillahi, su a unguwar da suka duba sai suka ga wannan yaron ya fi kowa iya karatu saboda mu'amalarsa da waɗannan.
Saboda mu'amalarsu da wayannan mutane.
Saboda yaro ka san dai kaza ka maimaita abu a gaban sa yanzu nan zai kiyaye.
Abba yana fikin abu nan da nan, nan da nan.
Sai suka ga bayan da za su yi shi za su sa limami.
Allahu akbar. Allah.
Shi ko yaro ne, saboda haka rigarsa ma ba ta iya rufe ƙugunsa yadda ya kamata.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
A ya jagoranci sallah, idan ya yi ruku'i Sai gadon bayan sai ringa buɗewa.
Na'am. Wayyo Allah. Wayyo Allah.
Yana zama tsuwa tsirara.
Eh, ƙwarai.
Saboda yadda ake da ƙarancin
Ƙarancin tufafi ba irin na yanzu ba dai, yanzu kan niga ne ai.
irin na Har sai da wata mata take cewa, bayan Allah, shin ba za ku suturta limamin ku ba?
Allahu Allahu
Ku saya masa wani abu. Kaga sai suka saya masa, suka ƙara suturta limamin su. Wannan kuma wani karatu ne cewa ya kamata limami a unguwa ko a gari ƙara mutunta shi.
Gaskiya ne, A kula da shi. Tabbas.
Don mun jama'a su gan shi a cikin haiba, sai abin naku ya ƙara yin daraja.
Sosai, Mutuncin ibadar.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.